Wai me falalan wanda ya iya karatun Qur'ani, ya karanta Qur'ani, akan wanda bai iya karatun Qur'ani ba a cikin aljanna? Ya falalan yanzu gaba ɗaya gashi na an shigo aljanna, da makarancin Qur'ani an shigo, wanda ma ba makaranci ba ma an shigo, to ya falalar su take a gidan aljanna? Shin akwai bambanci ko ba bambanci? Nana Aisha sai take cewa inna adadu ayatul Qur'an, inna adadu ayatul Qur'an. Nana Aisha take cewa wannan Ummu Darda ɗin, kin ga adadin ayoyin Qur'ani ɗin nan ala adadu darajil janna, su ne adadin darajojin gidan benayen da ke cikin gidan aljanna. Adadin ayar Qur'ani 6,200 da abu da muka faɗa jiya, to wannan adadin shine adadin gidan bene da ke gidan aljanna. Falaysa li ahadin mimman dakhala aljannata afdal mimman qara alquran. Babu wani mutumi da yake mafi kololuwar daraja a gidan aljanna sama da wanda ya iya karatun Qur'ani duka. Shi yasa manzo Allah ya ce ranar kiyama za a ce ya hamil alquran, ya kai wanda ka ɗauko Qur'ani, wanda ka dace Qur'ani, iqra wa rattil wa taqi, ka karanta, ka rera, kana hauhawa sama, fa inna manzilatuka inda akhir ayatin taqra'uha, gidanka shine ayar ƙarshe da haddaka ta tsaya, nan ne gidanka. Idan izunka ɗaya, kana gidan izu ɗaya. Idan izunka biyu, kana gidan izu biyu. Idan ma haddaka alamtar kaifa saukan mata ne, kana yan alamtar kaifa saukan mata. Hadisi ya tabbata cikin al-Mustadrak al-Sahihan na Hakim, sannan yana cikin tafsir Ibn Kasir, yana cikin tafsirin Surat Taha, juzi na 2, shafi 381. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa man qara al-Qur'ana wattaba ma fihi hudahu, dukkan mutumin da ya karanta Qur'ani, ya bibi abin da yake cikin sa na shari'a, ya bar batan da Allah masarki ya faɗi cewa duk wanda ya bi shi bata ne, ya bar wannan batan, waqahu Allahu yawmal qiyamati su'al hisab, ranar kiyama Allah zai tsare shi daga mummunan hisabi. Duk mutumin da ya zama ya karanta Qur'ani kuma ya yi aiki da gwargwadon abin da Allah ya bashi daman ya aiki da shi, abin da Allah ya ce yayi yayi, abin da Allah ya ce ya bari ya bari, to yadda za a tsaya ranar kiyama.